Wannan goma na ƙarshe ne ake son a maimaita, a nana ta ibadu guda huɗu su yi ƙarfi a goma nan na ƙarshe. Ibada ta farko shine in kana da hali ka shiga itikafi. Itikafin nan na kwana 10 wanda zai fara daga gobe. Gobe ne 20 ga wata, da haka daren 21 kenan. In ka yi niyya gobe sai ka taho da kayanka, ana yin magariba ko kafin magariba kana cikin masallaci, to ka shiga daren farko kenan. Daren 21 shi ake fara Lailatul Qadari da shi. Da haka wannan daren sai ka shiga, ya zama magariba ta same ka kana cikin masallaci, sai kuma ba za ka fita daga masallaci ba har sai an ga wata daren sallah. To wannan su ne goman ƙarshe da ake so mutum in yana da hali, ba shi da wani commitment, ba wasu ayyuka muhimmai masu girma a gabansa waɗanda za su hana shiga itikafi, ya tattaro ya zo ya shiga itikafi, ya ci gaba da ibada da dagewa. Abu na biyu shine neman daren Lailatul Qadari. Wato shi daren Lailatul Qadari dare ne ƙwaya ɗaya, yana faruwa sau ɗaya a shekara, kuma a shekara a watan Ramadana, kuma a watan Ramadana a goman ƙarshe, kuma a goman ƙarshe ɗin a mara 21, 23, 25, 27, 29. A nan ne ake samun daren Lailatul Qadari. Shi wannan dare Allah ya dunkule shi, ya ce khairun min alfi shahar, ya fi wata 1000, wato kamar ka ce shekara 84 da wata 6. Wannan daren ƙwaya ɗaya ya fi kai shekara 84 da wata 6 kana ibada, in Allah ya baka dacewa. Kenan ya kamata duk dare kai ibada, domin kai ibada a kowane dare lalle ka samu daren Lailatul Qadari, domin ɗaya daga cikin waɗannan dararen da za mu shiga ne shine daren Lailatul Qadari. Allah ya ba mu dacewa. Sannan abin da ake so ka ƙara dagewa akai, karatun Qur'ani. Akwai lokuta masu albarka, akwai zamuna masu albarka. An ce kada mutum ya sauka Qur'ani ƙasa da kwana 3. Kada wato kwana 3 ya zama duk kwana 3 kai sauka shine mafi karanci, kada kai ƙasa da haka. Amma a wannan goman ƙarshe ɗin akwai sahabban da kullum sai sun yi sauka, sauka 10 suke a goman ƙarshe. Wani sauka sauka bibi ma yake, sauka 20. Wani kuma duk kwana 2 ya sauka, ya sauka 5. Wani ya sauka ɗaya kullum izu 6. Aƙalla dai sauka ɗaya na Alƙur'ani. Ka yawaita karatun Ƙur'ani a wannan goman ƙarshe. Sannan ka yawaita sadaka. Kullum ka ce zan ba da kaza a kwanaki 10 nan. In kai sa'a a duk daren 10 nan kana yin sadaka, to kaga kayi sadaka a daren Lailatul Qadr. In Allah ya karɓa, ka samu wannan ladan wata 1000, fiye da wata 1000 din. In kai sallah Allah ya karɓa haka, in kai karatun Qur'ani, in kai kyauta, in kai istighfari, in kai salatin Annabi, in kai halala a dararen na Allah ya karɓa, to ka samu wannan. Sannan ana so mutum ya shirya ba da gudunmuwa da taimako ga marasa ƙarfi, domin farantawa wani rai yakan sa Allah ya faranta maka rai. Kai wa wani ɗinkin sallah, musamman marayu da marasa gata da tsofaffi. Ka fara a wannan dararen, ka kyautata wa wani ya farin ciki ya maka addu'a, sai Allah ya sa ka dace da daren Lailatul Qadari. To muna fata Allah ya sa mu shiga wannan goma cikin nasara. Duk abin da Allah ya kunsa a ciki na alkhairi, Allah ya sa da rabonmu. Duk abin da Allah yake rabawa na jin kai da rahama da dacewa, Allah ya sa da mu a ciki. Allah ya kare mu daga asara. Allah ya sa mu raubauta da waɗannan kwanaki masu albarka. Allah kuma ya sa mana albarka a rayuwarmu. Allah ya sa duk abin da Allah yake na yanci daga wuta da ba da aljanna, Allah ya sa sunanmu ya shiga ciki. Allah muna roƙonsa afuwarsa da gafararsa da jin kansa. A yawaita addu'a, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Lokuta ne na yawaita addu'a. Mu yawaita wa kanmu addu'a, mu yawaita wa zuriyarmu addu'a, mu yawaita wa iyayenmu da matanmu addu'a, mu yawaita wa ƴan uwa musulmi addu'a, mu yawaita wa ƙasarmu addu'a. Wannan ƙasa tamu ta Najeriya tana buƙatar addu'o'inmu, shugabanninmu suna buƙatar addu'o'inmu. Yanayin da muke ciki na lalacewa tattalin arziki da tsaro yana buƙatar mu yawaita addu'a. To mu yawaita addu'a domin gyaran ƙasarmu, domin gyara tattalin arzikinmu, domin gyara tsaronmu, domin zaman lafiyarmu, domin ci gabanmu.